Ya zo masa riwaya cewa an ce ma Luqman: ma balagha bika ma nara, me ya kai ka irin matsayin da muke gani?
Annabi ya ce inna li rabbika alayka
Yuriduna al-fadl, suna nufin irin falalar da ya samu. Faqal, sai ya ce: sidqul hadith wa ada'ul amana wa tarku ma la ya'nini.
Annabi Muhammad
Gaskiyar zance da ba da riƙe amana da kuma barin abin da bai dame, bai shafe ni ba, abin da ba shi da wato abin da yake ba zai amfane ni ba, bai kuma shafe ni ba.
wadda ba hakokin annabi bane a ce babu. Yanzu duk abin da yake hakkin Allah ne sai a ɗauka
Wannan mun ambata a farkon A magana da muka yi a cikin tafsiri na wane ne Luqman.
In kai magana a ce baka son manzon Allah. Yanzu ina waɗannan manzanni da aka biyo kansu, da aka je kansa sai ce ana
Daga ciki shi ma al-Utbi ya ce ma Malik ya ce ma Malik ya a cikin wannan yana cikin al-Mustakhraja, cikin ɗaya daga cikin littattafan Malikiya, ya ce Luqman ya ce ma ɗansa: ya bunay, yakun awwala ma tufidu min ad-dunya ba'da khalilin salih imra'atan salihah.
Ba za ka shiga
Ya zamanto farkon abin da zaka nemi fa'idarsa a duniya bayan ka samu aboki salihi, to ka samu matar aure saliha.
Ka zauna ka yi nazari. Mun karanta hadisi a nan ingantacce. Wani ne suna magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma Annabi ma sha Allah wa shi'ita.
Ya zamanto shine abin da zaka nema. Sannan da sauran abubuwan da sauran fa'idodi waɗanda ya kawo, wanda duk suke so sa iya komawa.
Ya ce wannan al'amari ganin damanka ne da Allah. Annabi ya ce mishi aja'altani lillahi niddan, ni ne zaka mai da ni kishiya ma Allah?
To bayan wannan wasiya ta Luqman da Allah maɗaukakin sarki ya ambata, wanda daga cikin hikimar ambaton ta ɗauke hankalin, wato a ƙarfafa a jan hankalin mushrikai cewa idan har suna neman labarurruka, to ga irin labarurrukan da za su nema, labarin da yake akwai hikima, kamar na Luqman, ba kamar wanda su makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, makiya gaskiya, irin su Nadr ibn al-Harith da Abdullahi ibn Za'bara suke kawowa domin su ɗauke hankalin mutane daga tafarkin Allah, wato na daga wargin zance da suke kawowa na sharholiya.
Me yasa? Saboda ba hurumin sa. La taquruni kama atratin nasara ibn Maryam. Annabi ya ce kar ku daga daraja ta ku kururuta ni irin yadda nasara Kiristoci suka daga darajar Annabi Isa ɗan na Maryama. Annabi ya ce kar ku ban irin wannan matsayin. Me yasa? Saboda sun ba ma Annabi Isa matsayin Allah. Kuma ka duba duk ayoyi in suna magana akan haƙƙin Allah, za ka samu Allah na cewa min dunillahi, min dunillahi.
Don haka a cikin wannan akwai zaburarwa akan mutum wato ya nemi abin da zai gyara kwakwalwarsa, zai gyara tunaninsa na daga wato hikimomin zance, wanda gabaki ɗaya hikimomin nan Allah maɗaukakin sarki ya kunshe su, ya sanya su a cikin littafinsa.
Kawai wadda za a kira din in ba Allah bane, kawai bai cancanci wannan haƙƙin ba. Wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir.
Babu hikima kamar wannan, tunda Allah ya sifanta littafin gabaki ɗaya da cewa tilka ayatul kitabil hakim, waɗannan ayoyin littafi ne alhakim, wato mai hikima.
In tad'uhum.
To sannan sai Allah maɗaukakin sarki ya wato yayi wa'azi, ya koma ya zuwa ga wato a jan hankali ya zuwa ga dalilai masu nuni akan tauhidin Allah da kuma
To Allah bai ce wane da wane da wane ba, kawai ya ce koma bayan Allah.
baiwarsa da minnarsa da ni'imarsa da abin da ya da zai goranta ma bayinsa, wato ga halitta, abin da ya ga halittarsa wanda zai goranta musu shi cewa ya yi musu wannan abu wanda ba wanda ya isa, ba wani wanda ya musu in ba wannan ba.
Allah zai ce ma yamlikuna min qitmir, ba shi da mallakan wannan min mala'ika ne, annabi ne, salihi ne, wani waliyi ne, ba hakkinsa bane mallakar wannan abu.
Shine yace shin ba ku gani ba, wato ba ku yi ba ku duba da idanunku ba A cewa Allah ya hore muku abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa, wa asbaga alaikum ni'amahu, kuma ya cika muku, ya kammala muku ni'imominsa, zahiratan wa batina, na zahiri da kuma na batini, waɗanda suke a bayyane da waɗanda suke a ɓoye.
Allah kaɗai shi yace lahu da'watul haqqi wallazina yad'una ma yace min dunihi.
Wa minan nasi man yujadilu fillah, amma daga kuma daga cikin mutane akwai wanda yake yin jayayya a cikin sha'anin Allah bi ghairi ilmin, ba tare da ilimi ba, wala huda, ba tare da shiriya ba, wala kitabin munir, ba tare da wani littafi mai haskaka tunani ba, mai haskaka hanya.
Duk waɗanda suke kiran wani abu koma bayan Allah, ni kuna lura? In yazo kawai yakan ce koma bayan Allah, wannan abun da zaka kiran Allah ne?
To wannan kun ga Allah ya ce ba ku gani ba cewa Allah ya hore muku abin da ke cikin sammai?
To bai dace a kira shi.
Ma'anar horewa, wato Allah maɗaukakin sarki ya ba ku ikon tasarrufi, ya kaskantar da abin da ke cikin sammai gare ku.
Jama'a mun gani? Wallazina yad'una min dunihi, waɗanda suke kiran waɗansu abubuwa koma bayan Allah, la yastajibuna lahum bi shay'in.
Wannan ishara ne ga cewa Allah ya hore sama da ƙasa da abin da ke cikin ta da halittun da ɗan adam.
Allah ce ba za su iya amsa musu su biya musu buƙata akan komai ba.
Ya hore mana rana, wa sakhara lakum al-layla wan nahara wa sakhara lakum ash-shamsa wal qamara wa sakhara lakum al-layla wan nahara.
In kuma har kana ganin buƙata za ta biya, illa ka basiti kaffaihi ila al-ma'i, sai misalin wanda ya miƙa hannunsa ma ruwa yana kiran ruwa liyabluga fahu, don ya isa bakinsa.
Allah ya hore muku rana da wata. Allah ya hore rana a gare mu, tana tafiya a bisa lissafi wanda ba mu ne muka tsara tafiyar ta ba. Da wannan lissafin za mu iya sanin adadin kwanaki, za mu iya sanin adadin shekaru, za mu iya sanin lokacin canzawar yanayi da lokacin damuna da lokacin sanyi da lokacin bazara.
Allah ya ce wa ma huwa bibalighihi. Allah ya ce ba zai isa bakinsa.
Za mu san lokacin tafiya agogo, lokacin hudowar rana, Da lokacin faɗuwarta. Yau da ba mu da sanin yadda za a yi lissafin lokaci, da yawa daga cikin al'amuranmu na cinikayyanmu da lissafin lokacin haihuwar matanmu da sauransu, duk wannan ba zai yiwu ba.
Wannan na cikin Suratul Ankabut da ya bada misali ne ce.
Yanzu matarka tana zuwa asibiti, sai likita sai ya ce, yaushe kika ga al'adar ki ta ƙarshe? Shikenan sai ya ɗauko kalanda, sai ya lissafi, sai ya ce gashi lokacin da ga EDD, lokacin da ake tsammanin za ki haihu.
Matsalul ladina takabu min dunillahi awliya, misalin waɗanda suka riƙe waɗansu
Inda ba dan Allah ya hore mana rana da tafiyar ta ba, yaushe za a iya wannan lissafi? Haka zalika wata, shi ma Allah ya hore shi a gare mu.
Majibantan nan mala'iku, majibantan nan annabawa ne, majibantan nan manzanni ne, majibantan nan salihan bayi ne, majibantan nan gumaka ne, ko menene.
Haskensa muna amfani da shi idan ko da a cikin dare babu lantarki. Imamul Bukhari gabaki ɗaya tarajum ɗin Sahihul Bukhari ya rubuta su ne a cikin hasken wata A layalin biyu, ranakun cikar wata 13, 14, 15 a Madina, lokacin da cikakken haske haka zai zo, tunda babu fitila a lokacin nan, babu NEPA.
Awliya. Dole ne ka yarda.
Sai ya rubuta da hasken rana. Wani ya daga cikin horewar wata da Allah ya yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan Allah ya hore mana sauran halittu, ya hore mana taurari, muna sanin hanyar tafiya a cikin wato a cikin ƙungurmin daji ko a cikin ruwa.
Idan aka shiga da damuwa, Allah ya ce Amman yujibul mutarra iza da
Dukkan da kuma sauran abubuwa wanda sai yanzu ne, waɗansu abubuwan yanzu ne ake gane yadda Allah ya hore mana su. Yanzu kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya hore mana wato ionosphere, wanda za ta harba, wanda idan an harba wato a sigina, idan ta je za ta dawo ƙasa, sai a tafe ta a wani waje, wanda ta haka ake yin sadarwa, ake samun hanyoyin sadarwa, wanda daga ciki waɗannan hanyoyin sadarwar da aka zo aka samu na wato na hanyar salula wanda ake yi a yanzu, har ta kai yanzu za a harba. Wato yana daga cikin horewar sama da Allah maɗaukakin sarki ya hore mana, ya hore mana mu tura tauraro, a tura tauraro sararin samaniya, yana kewayewa, yana kewaye duniya, wanda da wannan tauraron za a rinka samun sigina. Yanzu ana samun siginar intanet wanda ba ruwanka da MTN, ba ruwanka da Airtel da sauransu. Sigina ɗin wannan kafin Elon Musk wanda ya yi ta.
Wa yakshifu su'a, ya yaye wannan kunci da mummunan yanayi da aka shiga, akwai wanda ya yaye in ba Allah ba?
Starlink ba, Starlink. Ka gani, ko ina kake a cikin duniya, ko babu service, za ka samu wannan. Duk wani yana daga cikin horewar Allah.
Wa yaj'alukum khulafa wa yake sa mu mamaya, waɗannan su tafi, waɗannan su zo, waɗannan su tafi, waɗannan su zo.
Allah ne ya hore da akwai wato babu, amma sai Allah ya hore ilimin ake amfani da shi. A cikin suratul Jasiya Allah ya ambaci kan cewa wannan horewar da Allah ya yi wato gabaki ɗaya ce, wa sakhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu.
Wa yake gudanar da wannan abun a bayan ƙasa in ba Allah ba? Sai Allah ya ce yanzu akwai wani abin bauta tare da Allah? Yanzu akwai wani wanda za ku riƙe koma bayan Allah?
Allah ya hore muku abin da ke cikin sammai da ƙasa, dukkaninsu daga gare shi. Saboda haka wannan ya nuna hanyoyin ma abubuwan da Allah ya hore, waɗansu su ma har yanzu ma ba mu kai zuwa ga samu Saboda horewar ya haɗa abin da Allah ya hore ga mutanen farko da abin da Allah ya hore gare mu da muke gani yanzu da abin da ma Allah zai hore nan gaba, wanda kamar mutanen farko in aka ba su labari sai yanzu ne za su iya sani.
Akwai abin da za ka roƙe ni.
Shi yasa Allah madaukakin sarki yayin da ya ambaci irin halittu da Allah ya hore mana na tafiya, yace wal khayla wal hamira wal bighala wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Ya hore muku dawaki da alfadarai da jakai da wato dan ku hausu, dan kuma ku yi ado da su.
Idan ka kira shi, kai ma baka san waye manzon Allah Baka san waye manzon
Sai ya ce wa yakhluqu ma la ta'lamun, kuma yana halittar abin da ba kwa sani, ko kuma zai halicci, tunda ita ya khluqu tana daga cikin fi'ilul mudari da yake nuna yanzu da kuma fil istiqbal, yana halitta a yanzu kuma zai halitta a nan gaba abin da ba kwa sani.
Idan ba Allah ba.
Kaga ya nuna cewa akwai abubuwan tafiya, akwai abubuwan safari, akwai abubuwan sufuri wanda Allah maɗaukakin sarki zai zo ya halicce su, wanda yake mu yanzu mun gani ga sunan abubuwan da Allah maɗaukakin sarki ya halitta na tafiyar na jiragen sama, na babur, na motoci, na hanyoyin da sufuri daban-daban wanda da mutanen da ba za su san wannan ba.
Kuma ba wai fa sabuwar magana bace. Kaga masu waɗannan maganganu a'a, su ba fa annabi ba. Shehunan su ma in wani abu ya taso suna roƙon su.
Duk da yake akwai jinsin irin wannan halittar wanda Allah ta'ala ya nuna ma manzon, ya ba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce dabbar Buraq.
Mutum zai faɗi zai ce shehu. Saboda ka fakewa ne da wani abu don a isa zuwa ga wani abu.
Alburak, wani lokacin ana maganar burak sai ka ɗauka wataƙila wata irin alfadara ce ko wani irin jaki ne, amma Allah ne kaɗai ya san yaya take wannan halittar ta Allah, wadda tafiyarta iyakacin ganinta shine iya saurin tafiyarta, iyakacin ganinta.
Amma duk wanda ya imani da Allah ya san akwai abun da ke bantacce ne,
Saboda haka kaga ta ma fi, ba za a kamanta ta ba da irin supersonic jet Tunda shi supersonic jet shine wanda yake sai ma wato saurinsa Ya fi sautin ya fi sautin ƙara, ya fi, wato ya fi saurin sauti.
Zai ce ana laha. A zo a yi hukunci Allah ya sa
Ya fi saurin ƙara. Saboda haka sai ya zo ya wuce ma ya yi nesa, sannan za ka ji ƙararsa.
Za mu tashi a farkon aya ta 71.
To wannan kaga ishara ne da horewar da Allah maɗaukakin sarki ya mana, abin da ke cikin sammai da kuma abin da ke cikin ƙasa. Gashi nan daga dabbobi da tekuna da koguna da filaye da duwatsu da ƙarƙashin ƙasa da ma'adanai da abubuwan noma da abubuwan ado da dabbobi wanda za a yi kiwonsu don a ci, da dabbobi wanda za a yi kiwonsu don a hau, da dabbobi wanda za a yi kiwonsu don ma kawai a rinka sha'awar ganin su, kamar irin su ɗawisu. Kaga ɗawisu ba yanka shi ake ana ci ba. Ɗawisu in ƙasaita ta ƙasaita, to sai ka sanya shi don kawai ya rinka yawo yana baje wannan jelar tasa. Kana ganin wannan adon, kana ganin kaloli wanda yake baka isa ka kawo irin wannan ba, sai dai kawai ka gana Allah, wato ka yi ka ji daɗi, ka samu sanyin zuciya. To duk wani daga cikin horewar Allah. To sannan kuma Allah ya ce kuma ya cika muku ni'imominsa, bai ce ya ba ku ni'imominsa ba, wa asbagha, wato ya cika muku yadda ba kwa wani neman wata ni'ima wadda ba ku samu ba. Ba wani abu da kake nema a cikin halitta wanda Allah bai baka ba. Shi yasa ya cika ni'imomin, ya kammala muku ita. Ni'imomin nan akwai ni'imomi wanda suke a zahiri, wanda kuna ganin su, kuna jin su, kuna shafan su, kuna taɓa su, kuna jin ƙanshin su. Waɗannan waɗanda su ne suke na zahiri. Akwai kuma ni'imomi waɗanda suke na baɗini, wanda suke a ɓoye, ba kwa ganin su, sai dai za ku iya tunanin su, kuna jin su, irin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba ku na wato ingancin tunani, na kariya, wanda yake ba ku san abin da yake kare ku ba. Wani lokaci kana zaune a waje kawai sai ka ji kamar zaburar da kai ake, ka tashi daga wajen. Kana tashi daga wajen sai ka ga kawai gini ya faɗi.
Ba za ka bar
Baka san menene ya tasar da kai daga wannan ba, saboda Allah ya ce lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Yana da masu bibiyar juna, mala'iku da suke kare shi ta gabansa da ta bayansa daga wato da al'amarin Allah, suna kare shi da al'amarin Allah. Mala'iku su ne suke kare ka. Allah maɗaukakin sarki yasa kana bacci, idan kana bacci ƙwaro idan ya zo, ƙwaro idan ya zo sai ga ba zai shiga cikin kunnen ka ba, kamar wani abu ne yake korarsa daga kunnen.
Haka annabi ya ambaci yawmal qiyamati bi salati
Baka gani ba, babu wani mai gadi da ya tsaya. Yanzu duk wanda zai yi bacci akwai wani abu da akwai wanda za ka ce to tsaya kai gadi na, kar ƙwaro ya zo ya same ni, kar abu kaza ya zo ya same ni.
Annabi ya ce
Sai dai waɗannan halitta, waɗannan mala'ikun na Allah ya hafazunahu min amrillah. To ni'imomin Allah kamar yadda Allah ta'ala yake ne wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. Inda za ku kidaya ni'imomin Allah ba za ku kiyaye su ba, ba za ku keɓance, wato ba za ku kewaye kidayar su ba.
Ya yi sharri ma wancan, ya doki wancan, ya zubar da jinin wancan, ya ci dukiyar wancan.
Ya shi Abdulhadi.
Annabi ya ce idan akwai hakkin mutane a kanka ka mayar, alkiyama ba kuɗin da za a biya su. Innamal hasanatu was sayyi'at.
To
Za a yi ta balance ne da munanan ayyuka da kyawawa. Duk wanda ka zalunce shi, za a ƙirga ayyukan ɗa'anka a ranar da kake buƙatar wannan aiki don ka tsira, don ka shiga aljanna. Za a ƙirga abin da ka zalunce shi a bashi. Idan an gama da wannan, a kira wannan.
To sai Allah ta'ala ya ce wa minan nas. Wannan wawu ɗin ita ce wanda Laraba a Larabci ake ce mata wawul hal, wato a cikin halin da Allah ya yi muku waɗannan ni'imomi, ya yi muku, ya hore muku, ya yi muku wannan hore, ya horar da abu, ya horar muku da waɗannan halittu nasa, kuma ya cika muku ni'imominsa zahira da batina. To a cikin wannan halin sai kuma ga waɗansu daga cikin mutane suna yin jayayya akan sha'anin Allah, wato suna jayayya akan dalilan da suke nuni akan kaɗaituwarsa, domin dai waɗannan dalilan wanda Allah ya faɗa ya nuna kaɗaituwar Allah, domin babu wanda daga cikin gumaka wanda ya yi wannan. Hal min shuraka'ikum man yaf'alu min zalikum min shay. Akwai daga cikin wato waɗanda kuke tarayya da su da Allah a cikin bauta wanda yake aikata wani abu daga cikin waɗannan wanda aka gaya muku? Babu. To tare da wannan dalilai ɗin nan, wannan abin da Allah ta'ala ya yi na horewa da kuma cika ni'ima dalili ne akan kaɗaituwarsa, akan cewa babu wani Allah in ba shi.
Domin wannan na farko dai ya nuna cewa Allah ya san halin da mutanen ƙasa suke ciki. Ba abu ne wanda kawai aka yi shi ba tare da manufa ba. Inda babu manufa, ta yaya za a yi a ce dukkan abin da kake buƙata an samar maka shi a nan? Inda babu manufa a cikin halitta, ba za ka taɓa tunanin wani abu da kake buƙata ba face ka da shi a duniya.
Wai ka san shi da taurin Zuciyarsa a hannun Allah.
Duk inda ilimin ɗan adam ya kai da tafiyarsa wata, da harba kumbo ya tafi Mars, da ƙoƙarin harba, da ƙoƙarin wato cako abubuwa da gano abubuwa da ke cikin sararin samaniya, ba a taɓa samun yau ɗan adam ya ce tun da mun harba kumbo ya tafi Mars ko ya tafi wata, akwai wani abu wanda muke buƙata babu shi a duniya, sai mun tura an kawo mana shi daga duniyar wata ba.
kafin shigansu Ba musulmi ba ne, suna tare dare da
Baka taɓa jin wata ƙasa da take harba tauraro wata suna cewa za su je su rinka samo wani abu wanda ake buƙata na rayuwa wanda babu shi a duniya ba.
Amma ba zai iya zuwa ga musulunci ba. Da'awan nan da ka
To wannan kaɗai ya isa dalili akan wato kaɗaituwar Allah. To tare da wannan amma wasu mutane suna jayayya akan sha'anin Allah.
Akwai dan maganar da
Daga cikin mutane akwai waɗanda suke jayayya akan sha'anin Allah, kuma jayayyan nan da suke akan inkarin dalilan kaɗaituwar Allah bi ghairi ilmi, ba tare da ilimi ba, wato ba tare da bincike na ilimi da ijtihadi da tsururin ilimi da neman sani wanda shine ya kai su zuwa ga wannan ba, wala huda, ba tare da wata shiriya wanda suka samu daga waɗanda yake su shiryayyu ba ne, daga waɗansu masana. Su ba su da ilimin amma sun samu shiriya daga wajen masana, ba kuma tare da wani littafi mai haskakawa ba. To kamar wannan ayar ta iyakance hanyoyin neman sani guda uku, shine ijtihadi da iktisabi, wato ƙoƙari da tsururin neman ilimin ta hanyar bincike ne, ta hanyar tunani ne, ta hanyar tafiye-tafiye ne, dukkan wata hanya wadda za ta sa ka san abu akan haƙiƙanin yadda yake. To wannan ita ce hanyar farko ta neman ilimi. Ko kuma koyo daga wajen malami, shine wala huda, ka je ka samu wanda ya sani ka koya daga gare shi, ko kuma ka samu littafi mai haskakawa ka karanta ka samu basira a kansa.
Idan kana biɗa haka annabi ya ce,
To wanda duk waɗanda suke mushrikai da suke jayayya akan sha'anin Allah, babu ɗayan wannan.
Saboda haka karka dinga
Haka zalika wannan kar ku ɗauka wai mushrikan da su kawai ake nufi, hatta na yanzu waɗanda suke inkarin Allah, wato atheists, ba sa yi ne bisa ilimi, don babu wani abu na ilimi wanda ya nuna musu ƙaryata dalilan wato A ƙaryata dalilan kaɗaituwar Allah jalla wa'ala.
su kansu zukatan idan aka samu dacen shiriya daga Allah, sai ka ga ya sai ga 'ya'yansa sun musulunta, sai ga waɗanda suke ƙarƙashinsa sun musulunta.
Lissafe-lissafen da suke yi da hange-hangen da suke yi, babu wani abu wanda ya hango musu kan cewar yau gashi sun samu wani dalili tabbatacce na inkarin kaɗaituwar Allah, na inkarin samuwar Allah.
Kai ƙoƙari ka gyara. Idan ka ga barna kai shiru, Allah zai tsira kai.
Da yake su sun ma fi mushrikai don su inkarin samuwar Allah suke, ba ma kaɗaituwarsa ba.
In ka ga barna kai shiru, Allah zai tsaye da kai. Kar kuma ka ce kai ba malami bane. Don na daga cikin abin da yake damun mutane.
Wanda kafiran da tare da kafircinsu ba su inkarin samuwar Allah ba, saboda ita samuwar Allah larura ce.
Wa'azi in ba malami ba malami bane babu me yi. Annabi ya ce ballighu anni walau aya.
A cikin fitra take. Sanin Allah larura ne, shi yasa Allah ta'ala ya ce afillahi shak, akwai shakka a cikin Allah?
Maƙwabcinka ne kaga wani abu ba daidai ba, kai gyara.
To sai Allah ta'ala ya ce wa idza qila lahum, kuma idan aka ce musu ittabi'u ma anzala Allah, ku bi abinda Allah ya saukar, qalu, sai suka ce, sai su ce bal nattabi'u ma wajadna alayhi aba'ana. Bar, wato sai su ce bal, a'a, wato suna idrabi, wato ma'ana ku daina ce mana mu bi abinda Allah ya saukar, a'a, bari mu abinda za mu bi, mu za mu bi abinda muka samu iyayenmu a kansa ne. Allah ya ce awalau kana shaytanu yad'uhum ila azabis sa'ir, yanzu za su bi iyayensu, za su bi abinda suka sami iyayensu a kai, ko da ku shaytan ya kasance yana kiransu ya zuwa ga azabar wuta, ko da abinda wato iyayensu suka tafi a kai, shaiɗan ne ya sanya iyayensu akan hanyar da za ta kai su cikin azabar wuta, haka za su bi su. To wannan, kun ga wannan ayar ta ƙunshi tabbatar da dalilin tauhidi da kuma inkari akan waɗanda suke inkarin, da kuma wato inkarin kafirce ma Allah da kaɗaituwarsa, da kan cewa ba abu ne wanda aka gina shi akan ilimi ko sani ko kuma wata shiriya wadda take magabaciya ba, ko wani littafi wanda yake mai haskakawa.
Bayan an gama komi, Allah zai ce wa mala'iku
To sannan sai Allah kuma ya yi ibtalin abin da yake shine madogarar kafirai, shine taqlidi, da kuma nuna kan cewa taqlidi baya daga cikin hanyoyin ilimi, domin Allah ya iyakance hanyoyin ilimi ɗin nan a cikin abubuwa guda uku: al-ilm, al-huda, al-kitabul munir.
وما كانوا يعبدون ku gargada su, ku kaɗa su, wa azwajuhum, da matansu, da ire-irensu, wa ma kanu da suka kasance suna bautawa min
Sai abin da ya saura shine taqlidi. Bin al'adu, bin iyaye da kakanni. Bin iyaye da kakanni ba ilimi bane.
ila siratul jahim. Allah zai ce ku shiryar da su, ma'ana ku dora su zuwa ga hanyar jahim.
Ka ce kai ma wajadtu alaihi ni ina bin abin da na sami iyaye da kakanni a kai. Wannan ba ilimi bane, domin ta yiwu iyaye da kakanni akan abin da suke a kai, shaidan ne ya dora su akan hanya da za ta kai su cikin azabar sa'ir, azabar wuta wadda take abar konawa. To a cikin wannan akwai shiryarwa gare mu da mubarranta daga shaidan, ko da kuwa magabata su sun bi shaidan da kuma ishara ga cewar shaidan yana kira kuma yana limanci kan abishi akan hanya wadda wannan hanyar ta shaidan tikewa take zuwa ga azabar wutar jahannama.
Ana cikin tafiya da su za a kai su wuta. Allah sai ce wa Allah zai ce a tsaye da su. Su abin tambaya ne, ma'ana a tsaye su
Allah ya kiyashe mu. Don haka a guji shaidan. Kuma wannan nuni ne ga cewar su waɗanda suke yaya taɓata kamar irin su Annabur ibn al-Harith da suke zuwa da labarurrukan waɗanda suke magabata, waɗanda labarurrukan kafirai da daulolin kafirai, waɗannan abin da suke kira ya zuwa gare shi tamkar abin da shaidan yake kira ya zuwa gare shi ne, shine azabar sa'ir.
Malam, daga inda mutum
To sannan Allah maɗaukakin sarki ya bayyana cewar yayin da wato Allah ya yi ni'imomi ga halittarsa, aka samu daga cikin mutane wanda yake jayayya akan sha'anin Allah, to a cikin a wannan lokaci kuma akwai waɗanda su kuma sun sallama ma sha'anin Allah.
ka zauna lafiya ba. Ba za ka kafirce ma Allah Ba za ka yi wa Allah tarayya kuma ka zauna lafiya ba. Ba za ka kafirce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ka kafirce ma shi kuma ka zauna lafiya.
Allah ta'ala ya ce wa man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsin, wanda duk ya miƙa wuyansa, ya miƙa fuskarsa ya zuwa ga Allah, wa huwa muhsin, kuma mai kyautata aiki ne, faqad istamsaka bil urwati wuthqa.
Za a gargaɗa su jama'a, Jama'a, jama'a.
To wannan tabbas haƙiƙa yayi riko da igiya, wato amintatta, igiya mai aminci, igiya ƙarƙarfa. Wa ila Allah aqibatul umur, kuma ƙarshen al'amura ya zuwa ga Allah take.
Masu zuwa kansu ga layinsu.
Wato za a haɗu da shi, za a haɗu da shi a rayuwar, wato a rayuwar lahira, cewa wato dukkan al'amura da al'amuran musulmi ɗin da al'amuran waɗanda suka yi inkarin sha'anin Allah, dukkaninsu wajen Allah za a koma.
Cult, cult, Barayin ma 'yan satan mashin ga layinsu. Satan mota ga Allah ya ce Jama'a, duk inda mutum ya tsinci kansa aka samu laifinsa na kaza shi ya yi galaba, to sai a sa shi a layin masu wannan
To kaga wannan wato duk da yake shiryarwa ne, a cikinsa akwai narko, akwai tsoratarwa, domin yayin da aka ce al'amari ga baki ɗaya zuwa ga Allah zai koma, to shi yasa ko ma ka yadda ko kar ka yadda, ƙarshen ta dai da kai da al'amarin ka gabaki ɗaya wajen Allah za a mai da.
Mazinata ga layinsu. Mazinatan masu bin matan aure ga
To a cikin wannan kuma kun ga akwai wato yabo ga waɗanda suke sallama ma sha'anin Allah.
Masu bin karuwai ga layinsu.
Anan an ce wanda ya sallama fuskarsa ga Allah, kamar yadda muka ambata a cikin tafsirin suratul Rum, fa aqim wajhaka lid-dini hanifa, ka tsayar da fuskarka ya zuwa ga addini wanda yake bakautar.
Hatta idza ja'uha, har lokacin da suka iso bakin wuta, futihat abwabuha, sai a buɗe ƙofofin
An ce an ambaci fuska saboda fuska ita ce matattarar dukkan wato abubuwan da ɗan adam ya mallaka da suka mayar da shi daban da sauran halitta.
Za mu zo mu karanta na 'yan aljanna. Su kafin su zo an Amma na wuta sai sun iso bakin wutan tukunna a buɗe wutan.
A fuska ji yake, a fuska gani yake, a fuska tunani ƙwaƙwalwa take, a fuska kuma ɗanɗano yake, a fuska zance yake.
Malamai suka ce to me yasa? Su waɗancan kafin su zo an buɗe. Suka ce ai yana daga cikin karrama baƙo.
Saboda haka yayin da aka ce mutum ya miƙa fuskarsa ga baki ɗaya ga Allah, ma'ana ya miƙa kansa domin wato gaba wadda tafi komai sharufta, tafi komai ɗaukaka a cikin gaɓoɓin halittar mutum, yayin da ya sallama ta ga Allah, to tamkar ya sallama kansa ga Allah ne.
Kar a ce baƙon sai lokacin da ya iso ya iso bakin ƙofar gida ko ƙofa, tukunna ka ciro aljihu Ai, akwai rashin Ai ya zo ya samu kawai waje a gyara.
Nan wato an kamanta shi kansa mutum ɗin kamar a matsayin wato wani wata haja ce da ake sayarwa.
Me yasa na 'yan wuta Su kuma sai sun zo tukunna a buɗe. Aka ce saboda Ya ɗan
Ka san idan mutum ka zo sayan abu, sai a in aka biya, sai kai kuma ka sallama abin, ka miƙa shi ga wanda ya saya. To dama tsakanin Allah da halittarsa ciniki ne. Allah ya saye ka, ya saye ka, zai biya kuɗin da zai biya ita ce aljanna, kai kuma ka sayar da kanka.
Lokacin da suka iso
Me sayar da kanka ga Allah? Ka sallama kanka ga baki ɗaya gare shi.
Sai a buɗe ƙofofin.
Ka sanya wato da tunaninka da zuciyarka da san abin da zuciyarka take so da baki ɗaya zuwa ga Allah.
Wa qala lahum sai masu gadin wutan sai su ce da su, alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaikum ayati rabbikum, za su ce musu ashe manzanni daga cikin ku jinsin ku ba su zo muku ba, yatluna alaikum ayati rabbikum, suna karanta muku ayoyin ubangijinku,
Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗayan ku imaninsa ba zai cika ba hatta ya kuna hawahu taba'an lima ji'tu bi, har sai son zuciyarsa ya zama mai biyayya ga abin da na zo da shi.
Hadha, suna kuma gargaɗin ku game da haɗuwa
Wannan shine sallama ma sha'anin Allah. Ba a zo a gaya maka kan cewa ga yanda Allah yake so ba, ka ce ni dai gaskiya ni a tsari na, wato ni a tsari na ga yanda nake tsara abubuwa.
Kun ji tambayar da za su musu? Sai su ce sun zo an gaya mana.
To kai ma ka zamanto, wato kai ma ka zamanto wani Allah ke.
Kalimatul azabi alal kafirin.
To wannan kana wato kana fito na fito da Allah kenan.
Sai dai kalmar azaba ce ta tabbata
To wannan ba shine wannan Allah ya yabi waɗanda yake suke sallama kansu ga Allah.
Yana daga cikin adalci.
To bayan kuma sun sallama kuma suke ihsani, suke kyautatawa, kyautatawa fil qawli wal amal, a cikin zantuttuka da kuma a cikin ayyuka.
Abin da zai kama sai ya sa an maka wa'azi. Bai kai musulunci Yanzu ba duk dokokin Najeriya
Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay. Allah ya rubuta ihsani akan dukkan komai.
Zaka samu a dokokin Najeriya babu kwarara guda 10 da ka sani.
Kyautatawa shine ka kyautata wajen ibada, ka kyautata wajen mu'amala.
Amma duk wannan bolin bolin
Kyautatawa wajen ibada shine ka bauta ma Allah kamar kana ganin sa da ikhlasi, dan Allah, ba dan a gani ba, ba dan ka jiyar da aiki ba, dan kawai saboda ka rusuna ma Allah, saboda ya cancanci wato ka bauta masa, ka kyautata akan cewar Allah madaukakin sarki yana ganin ka, kuma ka kyautata ma halittar Allah, ka yi mu'amala da su da kyakkyawar ɗabi'a. To shi yasa waɗannan abubuwan guda biyu, kyautata ma mahalicci da kyautata ma halitta, su ne abin da suka fi komai, su ne za ka fassara su da abubuwan nan guda biyu da su ne suka fi komai shigar da mutane aljanna: taqwallah wa husnul khuluq, tsoron Allah da kuma kyakkyawar ɗabi'a.
Yadda muke karatu
Domin tsoron Allah shine kyautatawa tsakaninka da Allah. Yayin da ka ji tsoron Allah, ka tsare, ka zauna lafiya da Allah, ka kyautata, ka tsare abin da Allah baya so, ka yi duk abin da Allah yake so, ka zama to al-muqtasid, tsaka-tsaki, ko da baka kai ya zuwa ga gaggawa a cikin cewa dukkan abubuwan da Allah yake so su ma ka yi su ba, in dai ka tsaya tsaka-tsaki, ba yabo ba fallasa, ka zauna lafiya da Allah, to kai kana daga cikin al-muhsinin.
To su dokokin Kuma a kai ka ja kule, To amma Allah matakin matakin farko shine zai aiko manzo ya maka bayani.
Yasa Allah ta'ala yake summa taqaw wa ahsanu, sannan suka ji tsoron Allah suka yi ihsani. In ka ji tsoron Allah ka yi ihsani.
Zai aiko manzo ya maka bayani.
To sannan kuma ihsani ga halittar Allah shine husnul khuluq, kyakkyawar ɗabi'a.
A gaya muku ga aikin Allah.
Yayin da ka zama mutum mai kyakkyawar ɗabi'a, ba girman kai sai tawalu'u, ba riƙo sai afuwa, ba ƙeta sai kau da kai sai haƙuri, ba raki sai haƙuri sai juriya sai jimiri, ba rowa sai kyauta, ba ƙarya sai faɗan gaskiya.
Kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Idan an shiga kabari an je an bisne bawa, za a tambaye shi Man nabiyuka, ma dinuka.
Komai za ta faru.
Idan aka yi tashin aka je aka tsaya a gaba ga Allah, duk wanda yake da complain, duk wanda yake da complain, Allah zai tambaye shi ya ce sa ka a matsalar dama ba a gaya maka ba.
Yayin da ka sifantu da irin waɗannan sifofi, to ka zama to muhsin, mai kyautatawa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ba abin da yake yawan shigar da mutane aljanna irin tsoron Allah da kyakkyawan ɗabi'a.
Da kanshi zai ce Allah an gaya.
Nan Allah ta'ala sai ya ce wanda duk yayi wannan to yayi riko da amintattar igiya, igiya wadda take ƙarfa, ma'ana ba za ta tsinke ba.
Kanshi zai ce Allah an gaya.
Al'ur ita ce al'urwatul wuthqa.
To tunda an gaya maka kuma sai ka tsaya ka karɓi hukunci.
Allah yana kamanta wato imani da igiya, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace inna awsaqa ural iman al-hubbu fillahi wal bughdu fi.
To bayan an gama hisabi, yanzu kuma an kai 'yan wutan bakin wuta, an kai 'yan wutan bakin wuta.
Daga cikin igiyoyi da suka fi kowanne ƙarfi daga cikin igiyoyin imani, daga cikin igiyoyin imani shine ka yi so don Allah, ka yi ƙi don Allah.
To yanzu a ƙofar wutan su ma mala'ikun aka ce su sake tambayan su abin da ya kawo su wutan nan, dama an gaya musu ko ba a gaya musu ba? Za su ce an gaya musu.
To an kamanta imani da igiya saboda ita ce wadda kake idan ka fada cikin rami ka kama ta, za ta ja ta fito da kai daga cikin rami.
Kar ka ɗauka kana jin karatu kawai ka tashi Bayan da za tambayi ka ji, sai ka ce ka ji.
Idan ka riƙe ta da dabbarka, in ka riƙe ta, idan amintatta ce ba za ta kubce ba, saboda haka dabbarka ba za ta tafi ba, wadda take a kanta akwai amfaninka da abin da zai kai kai zuwa ga gida.
Kaji, kaji. Idan ka ji, kai aiki da shi.
Saboda haka kamantawar musulunci da ake da al'urwatul wusta ya nuna shi shine sila, shine tsari da zai kai kai zuwa ga tsira, da zai kuma fitar da kai daga cikin halaka.
Zaman ka lafiya, in ka ji, kai aiki da shi. Abinda baka sani ba, ka je ka nemi ka ji, ka san shi, kai aiki da shi.
Saboda haka wannan addinin babu abin da zai tsirar da mu ya fitar da mu daga cikin halaka irinsa, kuma shine rufin asirinmu, shine suturarmu.
Allah ya ce wa idh
To sannan sai Allah ta'ala ya rufe ayar da cewa wa ilallahi aqibatul umur, kamar yadda muka ambata wannan wa'azi ne da cewa ƙarshen al'amura duk ya zuwa ga Allah ne. Saboda haka ba anan ake yi ba.
Ba nan ne zai nuna maka shi menene ƙarshen al'amura ba. Ba abin da zai faru yau ba shine zai nuna maka ƙarshen al'amura. Ba abin da zai faru gobe ba shine zai nuna maka ƙarshen al'amura. Ƙarshen al'amura yana zuwa ga Allah yake. Saboda haka wannan zai sanya maka ka wato aminci da Allah da kuma ka ji tsoron haɗuwarka da Allah jalla wa'ala. Kuma in kai kayi kyakkyawan aiki kamar yadda nan aka faɗa, wato kai fata, kai kyakkyawan fata na haɗuwarka da Allah jalla wa'ala. To sannan bayan Allah Maɗaukakin sarki ya kuma yabi waɗanda suka miƙa wuyansu ga Allah kuma suka kyautata, to sai kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sake ambata waɗanda suke a bisa akasinsu, su ne wanda suka ƙi miƙa wuya ga Allah. Allah ta'ala ya ce, wa man kafara fala yahzunka kufru. Wanda kwa duk ya kafirta, kada kafircinsa ya saka baƙin ciki, wato kada kai baƙin ciki bisa kafircinsa. Nafi a cikin ƙurra shi ya karanta ta da fala yuhzinka kufruhu.
Wa idh
Dukkaninsa ma'anarsu dai tana komawa zuwa ga ɗaya. Yahzunka daga hazina ne, yahzanu, kada kai baƙin ciki, kada kafircinka ya sanya ka baƙin ciki. Aka mayar da shi muta'addi. Ko kuma fala yuhzinka daga ahzana, ya sa ka baƙin ciki. Duk dai ma'anar ɗaya ce, kada ya sanya ka baƙin ciki. An ce ita yuhzinka wannan lugatu Tamim ce. Yahzunka qira'ar qurra'u sauran gabaki ɗaya lugatu Quraish ce. Kuma Qur'ani ya sauko da dukkan lugar guda biyu. Ya sauko wani lokaci da qira'a ta zo akan lugar Qurayshawa, wani lokaci ta zo akan lugar Banu Tamim. Dukkanin su Qur'ani ya zo da su. Kuma yana daga cikin yalwar da ke cikin Alqur'ani cewa walaqad yassarna alqur'ana lidhikr, mun sauƙaƙe Alqur'ani domin ambatonsa. Kowane irin harshe ne harshen ka ya karkata a kansa na daga wato harussan Larabci wanda suke su ne manya-manyan ƙabilun Larabawa a lokacin, da Banu Tamim da kuma Quraish, Banu su ne Mudar. To lugar su da ita ce Alqur'ani ya sauko. To Allah shi yasa za ka ga wani lokaci dalilin sassaɓawar ƙira'a kenan bisa saɓani tsakanin lugatu Tamim da lugatu Quraish.
Wa qala alladhina fi an-nari.
To Allah ya ce wanda ya kafirta kada kafircinsa ya bakanta masa rai. Wannan tasliya ne, wato rarrashi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda da yawa Alqur'ani yana zuwa da wannan don saboda kwaɗayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan mutane su shirya da jin da sanin irin mummunan akibar kafirci da yake tare da waɗanda suka kafirta, da kwaɗayin da tsananin kwaɗayinsa kan ya kuɓutar da su daga halaka, ya zo da su ya zuwa ga tsira, kamar yadda yake cewa ana nadhirul umyan, kamar ne na ce muku na ga makiya maga wato magauta mayaka sun faro za su zo su ci ku da yaƙi, ni ina muku gargaɗi, ku shiga taitayin ku, ku nemi kariya, ku gudu.
Sai su roƙe su ce ku roƙa mana yawman min al'azab
To kamar haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. To yayin da yake faɗan wannan, wanda ba su amsa kiransa ba yana jin baƙin cikin abin da zai same shi na halaka. To sai Allah yake haƙurƙurtar da shi, kada su saka baƙin ciki, la'alla wannan baƙin cikin ma har ya je ya halakar da kai.
To har fa sun shiga wutan, har sun shiga wutan.
La'allaka baqi'un nafsaka alla yakunu mu'minin.
Duk lokacin da
To Allah madaukakin sarki a wurare da yawa a cikin Alqur'ani yana haƙurƙurtar da manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma wannan yake nuna cewar wato musuluntar wanda ya musulunta ba fa'idarsa ba ne. Ai wanda yake so ya samu mabiya da yawa shine zai rinka haƙiƙi cewa sai an bi shi. Kamar ɗan siyasa ne ya je gari ya ce ai an ga motar siyasa, an ga postarsa a wata unguwa, duk an yayyaga, sai hankalinsa ya tashi. To wa muke da shi ne a wannan unguwar? Da Allah a je a nemo mana mutanenmu na wannan unguwar, me yake faruwa? Saboda so yake ya ji kan cewa ko ina ya je a ce shi ake yi. In aka je aka ce ba ma yi, ba a yin sa, to hankalinsa sai ya tashi. To shi kuwa annabi ba haka yake ba. Shi yawan mabiya ba shine nasararsa ba. Yawan mabiya ba shine nasararsa ba, tunda za a samu annabi ya tashi ranar alkiyama ba wanda ya amsa kiransa sai mutum ɗaya ko mutum biyu.
Yanzu kuma lokacin da ake ɗiban su ana watsa su a wuta.
Shi abin da yake a kansa isarwa, ya zamanto dai ya isar ya zuwa ga Allah, bayi kuma na Allah ne, sai inda Allah ya yi shi. Shi kuma Allah ba yawan waɗanda suka karɓa ba za su ƙara mulkinsa da komai ba. Shi yasa za ka ga Allah ya ce qul aminu bihi aw la tu'minu faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur.
Ba a yi ma Allah komai. Shi yasa sai Allah ya ce a nan, wanda ya kafirta, kada kafircinka ya bakanta maka, kada kafircinsa ya bakanta maka. Ilaina marji'uhum, makomarsu zuwa gare mu ne mu kadai. Wannan shine fa'idar da aka fara cewa ilaina, gare mu kadai za su koma, ba ga wani ba.
Allah sai ce ku tambaye
Duk wanda ya kwanta ya mutu, wajen Allah zai ba inda zai je in ba wajen Allah ba.
dama ba a gaya mishi zai yi Sai ce
Ba wani waje da zai je, ba wajen kowa zai je ba sai wajen Allah. Shine Allah yake nana ta wannan.
Qalu awalam taku ta'tikum rusulukum bil bayyinat?
ilaina marji'uhum wa nunabbi'uhum bima amilu. Sai mu ba su labarin sai mu ba su labari da abin da suka aikata.
Za su ce manzanninku ba su zo muku da hujjoji bayyanannu ba?
Inna Allah alimun bi zati sudur.
Za su ce sun zo.
Lalle Allah masani ne da abin da ke cikin ke cikin zukata.
Sai su ce to ku roƙa da kanku. Allah ya ce wa ma du'aul kafirin illa fi
Allah ya san wato niyoyi, ya san abin da ke cikin zuciya na alheri, ya san abin da ke cikin zuciya na sharri, ya san irin cututtukan da suke cikin zuciya wanda suke hana mutane su yi imani, irin kyashi, irin hasada, irin kiyayya, irin gasa. Duk Allah ya san wannan. Kamar yadda Abu Jahal ya zo ya ce mu ba wai muna ƙaryata ka bane, muna ƙaryata abin da ka zo da shi ne.
Annabi Ibrahim zai da babansa a filin alkiyama. Babansa
Ya ce bayani kuwa, da mu da Banu Talib da Banu Abdul Muttalib mun yi gasa har sai da muka zo mun yi kunnen doki.
Yayi
Wato su Banu Makhzum su ne ake ganin babu kamar su a cikin Quraysh, gidajen nan guda biyu. Yace har sai da muka zamanto mun yi kunnen doki, mun zo daidai wa daida, sai suka ce a cikin mu akwai annabi, mu kuma ba mu da annabi, wallahi ba za mu yadda ba, ina za mu kamo ku? Kaga kenan abin ya koma ya zuwa ga ne hasada. To inna Allaha alimun bi zati sudur.
Allah ya ce karanta ma al'ummarka labarin Annabi Ibrahim a cikin
Allah ya san abin da ke cikin zukata. Saboda shi yasa Allah ta'ala ya ce wa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bi zati sudur.
Innahu kana siddiqan nabiyya.
Ku ɓoye abin da ke ku ɓoye abin da kuke faɗa na zancen zuciyarku ko ku bayyana shi, Allah ya san abin da ke cikin kiraza.
Annabi
To kun ga yadda ilimin Allah, Allah yake bayyana shi domin ya sanya ka ka zamanto akan tafarkin tauhidi na gaskiya. To sannan sai Allah ta'ala ya ce numatti'uhum qalila. Su waɗannan wanda suka kafirta, za mu jiyar da su daɗi ɗan lokaci ƙanƙani kuma na ɗan lokaci ƙanƙani, domin shi kansa tamti' abin da ake nufi da almata shine al-intifa'ul qalil, amfani ɗan ƙanƙani. Amfanin duniya wato ɗan ƙanƙani ne kuma na lokaci ɗan ƙanƙani. Shi kansa amfanin ɗan ƙanƙani ne.
Maimaita ayan.
Ɗan ƙanƙani ne amfanin. Idan ka samu wani abu mai daɗi na duniya, ɗan ƙanƙani ne, nan da nan ka ji ya ƙare, ka ga har lashe baki kake, wai har ya ƙare ne? Sai ka ji daɗin kamar mafarki ne, wai har an yi an gama ne? Ka yi sabon aure, an je an yi wannan kwana 7 ɗin da budurwa, wai har an yi an gama.
Kad ja'ani min al-ilmi, yace ilimi ya zo mini daga Allah.
Jin daɗin duniya kenan ɗan ƙanƙani.
Baba, ina
Sannan in ka tsaya ka duba shekarun da Allah ya baka wanda za ka ji daɗi na ni'ima ɗin, 60 zuwa 70. In ka wuce 70, abinda duk ake jin daɗinsa ba za ka ji daɗinsa ba. Hatta abincin ba za ka ji daɗinsa ba, hatta iyalin ba za ka ji daɗinsu ba. To saboda haka ka gani, in ka kamanta kuma zaman da za ka yi a cikin kabari ba,
Ya abati, yace ya baba,
sannan zaman da tsayuwar da za a yi ana hisabi ranar tashin alkiyama, sannan kuma in an koma makoma, wuta da aljanna.
bautan gunki, Rahmani asiyan, shedan.
To wannan shine zai nuna maka gaskiyar abin da Allah ya faɗa.
In ka bauta mishi, baba, zai halakar da kai.
Na nan duniya ma ya isa Kana ganin kwanciyar da za a yi a cikin kabari, ba za ka kamanta rayuwarka da tsawon wannan lokaci ba. Za mu je da su daɗi ɗan ƙanƙani, sun mana tsarruhum ila azabis sa'ir, sannan mu lizimta musu, mu lallaita musu tafiya ya zuwa ga azaba wadda take azabun ghalid, azaba wadda take kakkaura. An sifanta azabar da kauri, bayan kuma ita azaba ba jiki ba ce, amma saboda tsananinta tamkar wato ta sanya ta lulluɓe mutum ta ko'ina saboda girmanta da kaurinta. Ita ce azabar wuta. Kun ga Allah yana sifanta azabar wuta da sifofi daban-daban. To wannan ɗaya tana ɗaya daga cikin sifofin azabar Allah. Wato kenan duk jin da wanda duk ya kafirta, ai kafircin nasa a nan duniya ne, to yayi ya gama, jin daɗin nasa ɗan ƙanƙani ne.
Sannan na qarruhum, wato bisa larura za mu laruratar da su, ma'ana za mu lizimta musu.
Ya abati, ya ce ya baba,
Duk wanda ya ɗauki kafirci, wato kamar Allah ya tilasta shi ya tafi ya zuwa ga tafiya ya zuwa ga tafarkin azaba wadda take kakkausa. Allah ya kiyashe mu. To sannan Allah ta'ala ya ce:
Ina tsoron karfa azabar Allah ta shafe ka.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله.
Yanzu Ibrahim,
قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
ababen bautan Aragibun anta an alihati ya Ibrahim?
لله ما في
Yanzu ababen bautan nawa ne kake cewa ba sa ji, ba sa gani, ba sa amfanar da ni ko?
إن الله هو الغني الحميد.
Aragibun anta an alihati ya Ibrahim? Yanzu haka ka tsani ababen bauta na In lam tantahi, idan baka hannu ba, baka bar wannan hanyar da ka ɗauko ba, La arjumannaka, ay la aqtulannaka.
Wala in sa'altahum, kuma wallahi idan ka tambaye su wa ya halicci sammai da ƙasa, wallahi za su ce Allah ne. Qul alhamdulillah, to ne dukan yabo ya tabbata ga Allah.
Yace zan kashe ka.
Tunda wato dalilin ya tabbata akan cewa kun san Allah ne ya halitta sama da ƙasa. Wato suna jayayya akan Allah, suna inkarin Allah, suna kafirta, amma kuma da za ka tambaye su wa ya halicci sammai da ƙasa, za su ce maka Allah ne. To ko alhamdulillah, wato ma'ana dalilan tauhidi sun riga sun bayyana. Bal aktharuhum la ya'lamun, bara amma mafiya yawan su ba sa sani, wato ba sa sanin abin da zai kai su ya zuwa ga wato su gaskata Allah jalla wa ala da manzansa sallallahu alaihi wasallam. To sannan Allah ya ce: lillahi ma fi samawati wal ard, abin da ke cikin sammai da ƙasa na Allah ne shi shi kadai. Inna Allah huwal ghaniyyul hamid. Lalle Allah shi ba waninsa ba, shine wadataccen sarki, wadataccen mahalicci, alhamid, wanda yake mai yaban kansa da kansa, wanda an yabe shi kuma ya cancanci yabo. Don haka baya buƙatar imanin mai imani, ba kuma ya cutuwa da kafircin mai kafirci, saboda duk abin da ke cikin sama da ƙasa nasa ne. Saboda haka me kuma zai nema, me yake nema bayan kuma shi shine alghaniyu, wadatacce, kuma wanda yake in yabo ne shine wanda ya cancanci yabo, ko masu yabo waɗannan sun yabe shi ko ba su yabe shi ba.
Ba zan saba maka.
Halittun Allah da suke yabansa sun isa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace: Aqatis sama wa huqqa laha an ta'if ma fiha mawdi'u shibrin illa wa malakun rafi' aw malakun sajid thumma ya'tuna kullahum yawm al-qiyamah.
Lokaci ya wuce. Lokaci ya ƙure. Duk wannan zirga-zirgar da kake yi, wallahi time zai Kaga wannan tarawihi da ake yi, kaga wannan tarawihi da ake, wallahi za a yi tarawihi da yawa ban da kai.
Ba Allah ya ce sama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sama ta yi kugi kuma ya cancanta ta kugi.
Kawai ɗebi
Babu wato bigiran ɗani guda a cikinta face akwai mala'ika wanda yake yayi ruku'u ko mala'ika wanda yayi sujada, sannan dukkaninsu za su zo wajen Allah ranar alkiyama. To sannan dubi girman sama, sannan kai kuma dubi matsayinka.
In baka fasa ba, Allah zai fasa. Idan baka ji tsoron Allah ba, Allah zai ji tsoron ka ne?
Saboda haka in ma wato sujada da ruku'u Allah yake so, To ta mala'iku in ma isa ce, za a ce ta mala'iku sun ishe shi.
In baka bi Allah ba, Allah zai bi ka ne?
Saboda haka me kake da shi da zaka ba mu Allah? Shi yasa Allah ya yabi kansa da wannan, domin kuma mu nuna cewa hakika Allah ya cancanci wannan yabo. Allah ya sanya mu a cikin masu yabansa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Sai a buɗe ko
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Akwai ‘yan uwa da ake musu sace-sace a masu zuwa wannan majalisi da kuma waɗansu da suke zuwa majalisin lokacin sallar tarawih. Muna roƙon Allah ya tsare dukiyoyin al'umma, Allah ya tsare dukiyoyin masallata, Allah ya tsare rayukanmu da dukiyoyinmu. Kuma muna jan hankali a daina fakin akan wannan titin, saboda yawanci 'yan uwanmu 'yan hizba da suke ta sintiri, gashi alhamdulillahi sun daɗa ƙara yawa, amma ba su da yawan da za su kiyaye abin da ke gudana a kan titin nan, sun mai da kansu hankalinsu a cikin filin sukuwa. To a cikin filin sukuwa ma, a cikin fili da yake nan kusa da masallaci, waɗansu wani ya je ya aje motarsa a bakin ƙaramar gate ta shigowa filin sukuwa, aka je ya je ya tarar an bankare but ɗin motar, an ɗauke batirinsa.
Ko a hanya kake tafiya, in ka ji
Ranar Juma'a wani ya zo da guzurinsa zai tafi hajji, zai tafi umra, ya yi sujada Ya ji ana shafa, ya ji ana zungurinsa.
Inda ka ji maganar tashin Game da abin da zai faru ranar
Ashe guzurin nasa aka zare. A sallar Juma'a ana sujada a cikin sallah, Ana sujada a cikin sallah a cikin watan Ramadan, a ranar Juma'a.
Za su ce sun zo. Walakin haqqat kalimatul azabi alal kafirin, sai dai kalmar azaba ta tabbata akan kafirai.
Muna cikin haɗari wannan al'umma Muna cikin haɗari. An yi huɗu ba kenan, an gama.
Abwaab jahannam.
To amma Allah ya ce wa man kafara fala yahzunka kufru. Ba yadda za ka yi da mutane, wanda ya zaɓa ma kansa wannan hanyar, to shi zai je ya samu, shi zai je ya haɗu da Allah.
Suna ba da wannan ansan Abwaab jahannam, sai a ce to ku wuce ku shiga ƙofofin jahannam.
Amma hakika mu makan mu wa'azi. Kuma waɗanda suke zuwa da mugun nufi su san cewa Addu'ar bayan Allah za ta hau kansu.
Amin. Wuce ku shiga. Khalidina fiha.
Addu'ar bayan Allah za ta hau kansu.
Kuma za ku dawwama a cikin.
Wanda suke zuwa da mugun nufi a wajen taron Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam, Allah ka watsa aniyarsu, Allah ya tona asirinsu, Allah ya sanya abin da suka ɗauka ya zama wabali a kansu.
Sun mutu suna kafirai. Sun mutu suna mushrikai.
Allah ya yi ma bayansa intiƙami akan abubuwan da ake yi musu.
Ba abin da zai fidda su a wuta har abada.
Yan uwanmu wanda suka riga mu gidan gaskiya, jiya mun yi addu'a ga mahaifiyar Marwan, Allah ya mata rasuwa a jiya da magariba. Muna roƙon Allah ya gafarta mata, Allah ya sa aljanna makomarta, Allah ya ɗaukaka darajarta. Akwai
Buba Jada. A ba shi da lafiya da jikin.
Akwai ɗan uwa mai wa'azi Malam Buba Ja da shi ma ba lafiya, muna roƙonka Allah ka ba shi lafiya, da sauran ƴan uwanmu wanda suke mana wasiya mai musu addu'a, Allah ka ba su lafiya. Akwai ƴan uwa wanda za su jarabawa, muna roƙon Allah madaukakin sarki ka ba su nasara. Akwai masu tafiya interview din neman aiki, muna roƙon Allah, muna roƙonka Allah ka ba su nasara, Allah ka ba su muwafaqa, Allah ka buɗe ƙofofin falalarka a gare mu. Allah, ƴan kasuwanmu Allah ka yi musu buɗe.